To madalla, sannan ku da ƙoƙari abokanan aiki, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Baby Nice ke tare da ku a madadin abokanan aiki da ɗaukacin masu sauraro. Mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
Masha Allah, kana la quwwata illa billah.
To, a shirin da ya gabata mun ji inda aka yi ta mukaddama tsakanin iyayenka da suka je gurin taho da matar shi, wato mahaifin naka. Daga nan me ya ci gaba da faruwa?
Abin da ya ci gaba da faruwa a wannan lokaci, so dalilin wannan bawan Allah da ya yi ƙoƙarin bashi magana na cewa ya tsaya saurare sai ya ji abin da suka zo da shi. So shikenan mahaifina yake tambayan cewa to wai tunda ake wannan abu kun taba zama da shi kayi ƙoƙarin kai musu alƙalanci ko kuwa? Sai ce shi bai taba zama ba, amma saboda ya yarda da ƴan uwan nasa ya san ba za su hayince shi ba. Sai ce to kako idan haka ne kuskure mabayyani ya bayyana a ciki. Ce kamata da ya a matsayinka na mahaifi, gashi ga ta ga ka, duk wani uzurin da kake da shi kamata da ya ka haƙura da shi a wannan lokacin. Amma ni a bayanin da yake ma ya ce tun da yake zuwa ko a baya ma abin da ya faru a baya baka taɓa tsaya ka saurari abin da yake faruwa tsakaninsu ba. Kaga idan haka ne bai kamata ka ce ya ci amanar ka kasantuwar abin da kake faɗa a baya. To nan dai suka yi abin da za su yi dai, Allah da ikonsa dai aka samu dai matsala aka yi maganinta. So kama ka dai bani dan koma miki baya kaɗan. Shi can ƙanin mahaifin yarinyar matatawa, akwai lokacin da na kira shi nake masa magana cewa ni har yanzu ban ji wata magana dangane da ku ba. Sai ce to ai kai muke jira. Sai na ce to ai ni na gama komai, kuma na gaya muku cewa al'amura daga ɓangare na ga abin da ke faruwa, kuma magana ta wuce a wurina. Kun ce za ta dawo, amma har yanzu ban ji wani motsi daga gare ku ba. Sai ya ce to gaskiya dai bari in fito in gaya maka gaskiyar abin da yake faruwa, tunda babu wani ɓoye-ɓoye tsakanina da kai. Gaskiya wance ba za ta dawo wannan gari na ku ba, za ta dawo unguwar ku ba. Sai dai in ka so ta zauna babban gidanku, gidan mahaifinka.
A can garin ki.
Eh. Sai na ce gaskiya wannan abu ne mai bar sha'ani, amma tunda ka dage zan muku abin da kuke so, ko da ni ba zai min daɗi ba. Na ce amma zan kawo wasu misalai guda biyu zuwa uku za su zama garkuwa a gare ni, don kar wata rana a zarge ni da na yi hanci ko na yi zalunci ko na ci amanar da aka bani. Na ce na sani wajibi ne, dole ne duk mutumin da yake magidanci, duk inda yake, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, muhalli, kula da lafiya, ilimi, wajibinsa ne a kanta. To yayin da aka ce tana nesa da ni, ta yaya za in san abubuwan da take gudanarwa na ba daidai ba don yi ƙoƙarin tana Yawwa, sai na ce kaga wannan matakin farko kenan.
Tunda daman ga zaman da ake.
To idan har ya kasance ban sauke wannan haƙƙin ko nauyin da Allah ya ɗora min ba, ka gaya min gobe kiyama ta ya za in kuɓuta? Tunda Allah subhanahu wataala shine ya gaya mana cewa ya'yayenmu, iyalanmu, mu ababen kiwo ne a gare mu.
Gaskiya.
Yayin da muka yi sakaci ba mu kula da wannan haƙƙi ba, Allah subhanahu wataala yayin da ya damƙe mu ba mu da wani gatan da zai iya kuɓutar da mu. Na ce wannan matakin farko kenan. Sannan mataki na biyu, idan har aka ce yau a matsayina na mai ƙaramin tattalin arziki na raba hankali na biyu ko uku, matakin farko ni ina nesa, dole ne in ƙoƙarin ciyar da kaina, sannan ita ma kuma dole in ƙoƙarin ciyar da ita. Kaso na farko kenan. Kaso na biyu, duk sanda na tashi zan yi tafiya, ka san dai nisan wurin nan, nan ma kuma sai na ware wani kuɗi wanda zan ba wa masu mota, wanda daga inda zan bar gida zuwa can, nan ma wani haraji ne na musamman. Sannan kaso na uku, idan na je kuma a matsayinta na iyali a wurina, dole in baro mata wani abu. Ka gaya man ta ya za a yi hankali na ya kwanta in samu natsuwar gudanar da al'amura na yadda ya kamata. Na ce amma duk da haka, tunda ka nuna cewa nan ɗin kake so, to bari in maka yadda kake so, ko da ni ba zan ji daɗi ba.
Ka faɗa.
Eh, don haka ku ɗauko ta ku turo ta nan. Na san dai dama kowane lokaci ɗakin ta bashi da matsala, ba a buƙatar komai a wurin illa iyaka kafin ta zo a sa tsintsiya a share, ta zo ta ci gaba da zamanta.
To shikenan, bayan wannan din kuma ranar da aka yi za ta dawo din, shine da bata dawo ba wannan zuwan da nai, shine sai muke magana da shi mahaifin nawa, to yanzu sai mu dora inda muka tsaya. To bayan sun gama wannan magana aka ba su ita suka taho da ita.
Mm.
Ita ma kuma dama tana matuƙar son komowa tunda kawo wannan lokacin ta ɗanɗana zaman gidan ba daɗi ne da shi ba, tunda ita ni'imar aure tunda har Allah subhanahu wataala ya magana a kanta, to wallahi duk wanda ya ɗanɗane ta ta kubuce mar, to Allah fa yayi gaskiya.
Mm. Ba daɗi. Mm. Gaskiya ne.
Dole duk gatan mace a gidansu bai kai gatan gidan mijinta ba, tunda miji duk lalacewarsa ya fi a ce babu shi.
Sosai. Mm. Kuma ba ka gane irin wannan sai ka dawo gida.
Wannan ehe yawwa to eh to so shikenan daidai wannan lokaci ita ma kuma ta haƙa gautu da san dawowar, tunda kamar yadda sakamako ya zo mun kamar yadda sakamako ya zo mun cewa ranar da aka ce an yi wannan tahowa aka sa ranar za ta dawo wurina, an ce wannan rana cikakken ma bace ba ta samu yi ba saboda tunanin za a dawo, tunda zai kasance al'amuran da suke gudana ikon kanta za ta koma kan kujerarta ta mulki, saɓanin dacen sai dai a bata umarnin ta aikata.
Sai ka fahimci cewa fa duk sanda ake maka wannan zaman lokacin kana budurwa ka wuce shi. Mm. Mm. Ta ga rabin jikinta. A to abin alfahari. Mm. Saboda murna za a haɗu da abin ƙauna. Mm. Eh.
So shikenan aka ni ban ma sani ba sai dai aka ce mun gashi nan wance za a sako ta a mota ta tausa, ni ce a sun ba da ita, sai aka ce ma ya gashi gashi ga wani da aka soya kuma ga kuma inda aka yi har Allah ba da nasara aka to da ita. Na ce to Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon yin haƙuri da juna, suka ce amin.
Mm.
So aka sako ta a mota aka dawo. To na je na taro su, aka zo aka dora kuma inda aka tsaya, aka ci gaba da gwagwarmaya.
Mm. Aka taro. Ta.
Allah da ikonsa muna ta tafiya, an tafi wajen wata ɗaya sai wannan ƙanin mahaifina ta sai sake kira na, sai ce min wannan haka muka yi da kai? Sai na ce a kan me? Sai ce yarjejeniyar da muka yi na cewa wance za ta zauna can. Sai na ce subhanallahi, baba ya kake ƙoƙarin mai da bara bana?
To. Ba an dawo an zauna an yi wata.
Sai ya ce a'a, wace irin magana kake gaya mu haka? Sai na ce a'a, to ai baba ni abin ne ka zo min da shi ban bara kwai, tunda ni ban san wainar da kuka soya ba, ko kuka yi abin ku. Aka ce mun ga matata za ta dawo, shin sai in ce kar ta dawo ta zauna can? Ai ban san abin da kuka yi ba. In babu kai aka yi wannan magana, to ka tambayi yayanka dan uwanka.
Mahaifinta ke.
Eh, ka tambaye shi yaya aka yi, shi zai baka amsa. Amma ni ban da wani abin da zan ce ma, tunda dai kawai an ce min ga matata za ta dawo, kuma na karɓa, kuma so nake Allah dorar da mu akan daidai. Ina wannan magana sai ya kashe. Haka zaka faɗa, haka zaka faɗa, ransa ba ce sai ya kashe waya. Ce in dai ni ne ba zan sake kiran ka ba. Bayan ya kashe na ce to Allah ya sa hakan, tunda ni na fi son hakan ma.
A daina maka kiraye-kiraye.
Yawwa, saboda kiran nasa mafi akasari duk sanda zai kira ba magana mai daɗi zai gaya min ba. Ni kuma ban fiye son a ce raina ya bacin da zan gaya wa magabata na wata irin magana da za ta yi musu ba daɗi.
Ba alheri.
Tunda abin da nake aunawa, in zan iya gaya wa ƙanin mahaifin matata magana mara daɗi, to ina kyautata zan iya gaya wa ƙanin mahaifina wannan magana idan yana da shi.
Mm. Mm.
In zan iya gaya wa mahaifiyar matata wata magana ko mahaifin matata magana mara kyau, to ina ganin zan iya gaya mahaifana wannan magana mara kyau, saboda abin da na ɗauka gaba ɗayansu da iyaye ne a wurina.
Iyaye ne. Mm.
Yayin da suka ga zan yi ba daidai ba, za su yi ƙoƙarin dada ni akan hanya. Ni a tunani na kenan, shi yasa ne farin ciki da wannan. Kuma daga ranar bai sake kira na ba. Allah da ikonsa ana ta tafiya, kuma har Allah da ikonsa aka sake faɗa wani yanayi na samun rabo. A daidai wannan lokaci, a karo na biyu, a daidai wannan lokaci sai menene in ga ya faru, sai ta ce min za ta je ta dawo.
To. Na uku kenan? To.
Sai na ce to Allah ya tsare a dawo lafiya, tunda lokacin da ya bakin gwargwado an dan samu nutsuwa da kwanciyar hankali, tattalin arziki ya fara daidaita.
Mm.
Kin san dai kamar da na ga maki, mafi akasari in dai har za a ce gidanka babu zama lafiya, to komai naka zai kasance a taƙaice.
Ya daidai. Mm. To. Haka ne.
To Allah da ikonsa kasance dan canjin da aka samu wannan lokaci, Allah da ikonsa gaskiya bakin gwargwado an samu canji wannan lokaci.
Ita ma ta canja kenan. Ga canji ga canji, canji biyu kenan.
Yawwa, alhamdulillah ala kulli halin.
Eh.
So shikenan na dan hada abin da zan yi shatara ta mutunci na bata, na ce ta tafi. Na je to kuma wannan lokaci dama dai kafin tafiyar tata na ce to kuma ga yanayin nauyin da kike tare da shi, ta za ki ce za ki tafiya irin wannan? Gaskiya bai kamata ba, akwai matsala tunda tafiya ce ba kusa ba. Ta ce ba matsala, insha Allah za a je lafiya a dawo lafiya.
Mm.
Na ce to Allah ya tsare, gudun kar in ce ba za a je din ba, a sake maimaita wancan makamacin abin da ya faru a baya na nuna ɓacin rai.
Mm. A sami damu. Mm.
So duk da hakan sai na basar, sai na ce a dawo lafiya, amma dai ba dan na so ba.
Amma kai ranka bai so ba.
Tunda ni dai ina ganin a ce tafiya mai nisa irin wannan, mace mai ɗauke da juna biyu zai iya ɗaukan awa 2.5 zuwa 3.
Awa nawa ne ake tafiya? Mm.
So kin ga akwai matsala. A ce daga gida ma ka fita zuwa tasha waye dai da sauransu inda za a sauke ka.
Mm.
Sannan a nan ma wani motan za ka sake hawa, akalla zai iya ɗaukan awa 3.5. To, hakan da ya aka rugungunta aka tafi, Allah da ikonsa kuma ina can sai aka bugo min waya cewa al'amari mara kyau fa ya faru.
To,
Ma'ana dai wannan abu da nake gudu ya faru.
na me?
Ta yi tuntuɓe ya bare.
Kaddara ko ganganci.
Ta.
Kin fahimce ni?
Mm.
An sake barar da ciki, wannan shine karo na uku, karo na huɗu bari kenan a gare mu.
Subhanallah.
So, na ce to Allah ya sa kan shi ne mafi alkhairi, amma dai kin san dai akwai ganganci a cikin hakan, tunda dama ga abin da na gaya miki farko kika ce ba matsala.
Mm.
Sai to amma shi Allah ya fi mu sanin abin da ya fi daidai. To, bayan ta je ta dawo aka zo aka dora, Allah kuma ya sake bayar da wani.
Mm.
Kwatsam Allah da ikonsa ranar da Allah ya fitar da su duniya sai aka ce an samu biyu.
‘Yan biyu. Ka ce baban ‘yan biyu ne muke ta.
So shikenan wannan lokaci na buga yayana waya, shi kuma dama mahaifin nata ba shi da waya a nasa lokacin.
Mm.
Sai na buga masa waya, sai na ce da Allah sai ka buga gaya masa, dan ni gaskiya na ce ba zan sake kiransa ba kamar yadda ya ce ba zai sake kirana ba.
Mm.
Sai ya ce to shikenan, ya buga gaya masa cewa gashi an samu karuwa, ga ma abin da aka samu. Ya ce yan biyu, ya yi shiru. Zuwa can sai ce ikon Allah, sai da maimaita wannan har sau uku, ikon Allah, ikon Allah. Sai na ce to Allah ya raya, Allah ya sa albarka. Shikenan sai ya kashe waya. Can aka gaya masu ranar suna, sai na ce to dalilin wancan dambarwa da aka samu ta farko ba za a yi taron suna ba a karo na biyu.
Mm.
Haka aka zo aka yi da abin da za a yi. Bayan an yi taron suna, kowa yan sauran jama'a makwata da suka abin nan haka, da kuma inda aka turo yan uwanta daga can guda, ina jin biyu ne ko uku, suka zo dan ta taimaka mata wajen abubuwa haka.
Mm. Taro da iya jama'a
So shikenan a ranar da suka tafi, shikenan sai da na tashi na ce to zan yi amfani da wannan damar insha Allahu in cimma burina.
To.
Sai na kira ainihin ita surukarta, sai nake gama da cewa to yanzu gashi dai Allah da ikonsa nauyi ne guda biyu, wanda ko babban mutum ko babban mace irin wannan al'amari ya zo mata zai kasance ta ɗan sha wahala, bare kuma ita wacce take yarinya.
Mm.
Don haka yaya kuke ganin za a yi? Kina ganin da yiwuwa ki zo dan ɗan taimakawa wajen kula ko da sati 2 kafin jikinsa ya ɗan yi ƙwari ko kuwa? Sai ta ce to shikenan, amma ina tunanin yanda za mu yi da shi.
Mm. Wajen zuwa.
Shi mahaifin matata kenan.
Mm. Mm.
Ina ganin ko zai bari ko ba zai bari ba. Sai na ce in dai wannan ne insha Allah zai bari. In kina ganin ko ba ma za ki tambaya masa ba, ki bari ni zan tambaye shi. Ta ce to shikenan babu laifi. Muka yi haka, na buga masa waya na tambaye shi, ya ce to Allah ya tabbata da alheri, Allah ya kawo sa lafiya. Na ce na gode. Aka sako ta mota ta zo ta zauna, ban ce mata komai ba. Dama dan duk in nuna mata irin abubuwan da ke faruwa ta gani da idanta.
Mm. A sannan ƙara dawa?
Eh, an ɗan koma bakin gwargwado dai ba laifi, amma dai saboda dai kawai ganin cewa dama can bayan ba wani magana nake na cewa ga irin abin da ake min ba, dalilin wannan abu da suka yi yasa na je na gaya musu sirrin mu.
An ɗan ko eh. Mm.
To wannan lokacin ba wani nake gaya ma ba. Shikenan.
Nufi na halayyar take ta dawo da ita ne?
Ana nan babu canji, karuwa ma ta yi.
Shi sa ka so ta zauna don ta gani.
Sai na so ɗaya dan ta zo ta ga irin abubuwan da ke faruwa na maganar da shi ainihin mahaifin matatawa na cewa na ci amanar su, bai taɓa tunanin zan ci wannan amana ba.
Mm.
So shikenan da ta zo kwana ɗaya biyu uku ko alama ban mata magana ba. Shikenan sai da aka kwana 4 sai na zo muka zauna, sai nake ce to ina gaskiya makasudin wannan neman taimako da na yi na cewa ki zo ki zauna akan yaya, wallahi ba dalilinsa ba ne, saboda duk wani abu da kika sani na nau'in kula da al'amuran da ya shafi wannan ni nake jagoranta yinsa, daga kama zuwa dafa ruwan wanka, yi wa yaro wanka, ita ma in kai mata, duka ba wani abin da ya gagare ni.
Mm. Har jariri? Yanzu ka iya wanka jariri?
Kafin zuwanta duk ni nake yin komai, ina ga miki.
Ka iya girki?
Ayya, mijin hajiya ne cikakke. So shi ba wani la haula wala quwwata illa billah.
Nufi na ka iya girki? Wane girkin ka iya dafa?
Kina ji fa a baya nake ga miki cewa tafiyar ta in yara na san wanda ba za su iya ba ne, ni nake jagoranta wajen gudanar da shi.
Eh, to aka taɓa gaya mana irin kalar girkin.
Abinci dai wanda ke wahalar da al'umma yanzu, ni abin da na fi so dama a nau'in abinci ba kamar tuwon dawa.
To ka iya tuƙawa?
Zan yi komai a gare shi.
gudanar da shi.
A tsaye kake tuƙa ko a
La hawla wala quwwata illa billah.
Tuwon da yana da
Lalle Hajjaju dai wannan alamari da ake da ƙoƙarin jan magana ke da yawa. To shikenan, Allah da ikonsa.
A wai tuwon a zaune kake?
Ai na gaya miki kuma dai a karkace ne dai a kwance ne dai, in dai zan yi shi ya kamata inda ya kamata.
Yana da ruwa baya ruwa?
Insha Allahu ni zan ma tsara mata cewa ga abin da ya fi kamata a yi. So wannan lokaci hutar da ita ne na ce duk wani abu ki zauna, bana buƙatar komai kafin mahaifiyata ta zo lokacin ni nake yin komai.
To wata ran ka girko mana
Na ce to don haka ba na kira ki ne don ki duba wa'annan abubuwa, na kira ki ne don ki mana alƙalanci a bisa irin maganganun da aka je aka faɗa, kuma da irin yadda ke ma duk da ba kya ɗaukar zuga har aka kai an ɗora ki kin hau kuma kin fara fusata kamar yadda na fahimta. Na san kuma kalaman da zan maki na baki na ba zai fitar da ni ba har sai kin zo gani ya kori ji tukuna. Ta ce wallahi ba sai ka ce komai ba, tun da na diro gidan nan raina yake ɓaci akan kaza da kaza da kaza. Na ce alhamdulillah, tunda Allah ya sa kin gani da kanki. Baba da yiwuwar in ɗauko shi ya zo gidan nan ya zo na ya mana sati ɗaya, wallahi da zan ɗauko shi ya zo gidan nan dan ya gani, ni dai in wanke kaina zargin da ake min, in zamtun a duniya na kuɓuta, ba sai na je kiyama Ubangiji ya kuɓutar da ni ba. Na ce to don haka gashi dai kina gani. Na ce to bari in ɗan gaigaya miki wasu daga ciki. Na gaggaya mata, na ce gashi gashi gashi. Sai na ɗora mata da bayanin wancan baya na wannan gyatuma da ake maganan cewa za ta yi shaida idan na ce kar a tafi da matata. Na koma maki baya kenan. Na ce ita a wannan lokaci maganar da muke yi, na ce yara ne kar su sake yin wanke-wanke. Sai ta ce a'a, to garin kaka. Sai na ce alhamdulillah, dalili gashi idan an yi wanke-wanke ba za ta tsaya ta duba yaya wankin yaran nan ya fita ko bai fita ba ta ƙara gyara, haka za ta ɗauki abinci ta kwantsama. In ma a gida zan ci abinci ko a waje ne tare da al'ummatai na ne, sai na zo na buɗe zan gani in ji kunya ne. Kuma wannan abin yana matuƙar ƙona min rai. Ni Allah ya yi ni mutum mai son tsafta, bakin gwargwado ina ƙoƙarin gudanar yadda ya kamata. Dan Allah subhanahu wataala ma da kansa yana faɗa, ko in ce ya faɗa, Bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin.
Allahu akbar.
To kin ga idan na yi duba da wannan, to tunda Allah da kansa yana son tsafta, ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama kuma dama sarkin kanshi ne, to me yasa ba za mu yi ƙoƙarin koyi da shi ba, tunda dai mun gano tsaftar na abu ce mai amfanin gaske. Shi yasa nake ƙoƙari da taka tsantsan dan in ƙoƙari in ga na kamanci ne da wannan al'amari. Na ce to kin ga wannan shine dalili na farko. Wannan tsohuwa da ta zo wannan gida ta tarar ga wanke-wanke ya taru, ita kuma tana girki. Sai take ce a'a, yaya yara ba za su zo su yi miki wanke-wanke ba ke tunda kina girki? Sai ta ce a'a, ai ya hana ai wanke-wanke. Sai ta fito, ina shago ta zo ta same ni, wane yaya zaka ce kar ai kaza kar ai kaza? Ban ƙoƙarin gaya mata abin da ke faruwa ba. Sai na yi shiru, na san koyar da kai. Ta ce daga yau kada in sake jin wannan. Sai ta ce insha Allahu ba za ki sake ji ba. Aka bar wannan magana. Na shigo na ce kin gaya wance abin da ke tsakanina da ke, kin gaya mata sirrinmu, ni kuma ba na son haka, amma ba ki sani dama na gaya miki dalilin da yasa na hana su, saboda wannan abu da kike kwabawa. Ni na fi so yara na tun bayan da suke kamar yadda ni aka koya min, su ma su tashi haka, su zam duk wani abin da bai fi ƙarfinsu ba sun iya shi kafin lokacin buƙatar sai ya zo. Na ce wanke-wanke dai ba wani abu ne mai wahala, amma a ce yaron ka bai iya ba, kuma kina da 'ya'ya mata ga suna. Sai na ce yanzu ana misali idan aka ce su sun tashi sun girma sun je gidan mijinsu ba su iya ba, in ba mai haƙuri ne iri na ba, shin ya kike gani za a gudana? Kin ga dole su dawo miki. Me ya ribar ki a ciki? Wa gari ya waya, kin zalunci kanki, kin zalunce su. Don haka wannan dalili shi yasa da abin yana ɓata min rai, na gaya miki ki ringa tsawatarwa, ki ringa kula. Ko in an kawo kayan wanke-wanken nan, duk sanda zaki zuba abincin nan ki kula, ki duba, in bai wanku ba ki gyara. Kin kiji, shine dalilin da yasa na dakatar. Bayan wannan kuma sai na sake gaya mata cewa wata rana ta zo ta gaya min cewa me yasa aka dakatar da yara dangane da abin da ya shafi wanki ko sauran wasu abubuwa. Kar in sake jin wannan magana. Na ce insha Allahu ba za a sake ba. Lokacin muna tare da mahaifina, bata ma san yana wurin ba. Sai da ta juya za ta tafi sai ya ce mata ina wuni. Sai ta ce la ilaha illallah, ban san kana nan ba har nake wa ɗanka faɗa, dan Allah ka yi haƙuri. Sai ce a ta yaya za a yi ga masoyiya wacce take son ɗana yayi ba daidai ba, Ta masa faɗa in ce raina zai ɓaci. Ai wallahi na gode, yanzu na san cewa ko ina raye ko ba na raye akwai wanda in har ɗana yayi ba daidai ba za su tsawatar da shi. Don haka na gode. A wannan lokacin na sake shiga cikin gida na ce mata, to gashi gashi kin ga wance kaza kaza kaza. Ni fa ba na son kina yaɗa sirrin mu irin wannan. Na fi so mai ta tafiya, in ina gaya miki baki fahimta ba har Allah ya kai mu lokacin da zaki fahimci abin da nake son isar miki da sakonsa. In kin gyara kin ga dama ba wanda ya ji ba wanda ya gani, mun daidaita kanmu kenan. Inda haka yanzu ma ga dalilin da yasa. Dan haka wanki na gaya miki cewa tun da yaran nan ba wani abu suka iya ba, kullum za a yi asaran kaya. In kin tashi yin wanki su zo su haɗu su taya ki, kina yi suna yi, saɓin farko su yi, ke kuma ki saɓi na ƙarshe ke ɗaure, tunda ka ne ba wanda tuni da su ba, kaya an saka ɗaya biyu an cire shi kenan.
Suna ɗaure.
Kin ga in kika yi wannan za su fahimci wasu abubuwa a tattare da ke. Amma ta yaushe za a ɗebo wa yaro kaya a ce a ajiye masa shine zai wanke, asara 10 da 20. Wankin da aka yi wa kayan nan ƙarshen ta wannan dattin idan ya sake zama a gaban an tashi wanke shi ba zai fita ba. Sannan kuma wannan tattalin arzikin da ake salwantarwa a lokacin ai ba ƙaramar asara ake ba. To duk da irin wannan bayani na zuba mana gabatar da su gare su, na ce to wannan shine kaɗan daga cikin abin da wannan dattijuwa ke faruwa tsakanina da ita, na cewa gashi gashi, wanda shine har take maganan cewa in ma na ce ba za a tafi da ita ba za ta zo ta shaida. So shikenan, to in sai mu ɗora akan bayanin mu wannan.
To, kafin mu ɗora akan bayani na ga lokaci ya cin mana, sai dai matara a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokan aiki.